shuɗewarsa da tsawon lokaci kuma abin ya zo ya faru. Wannan kaga yana ƙara tabbatar da cewa lallai annabin Allah ne, manzon Allah ne. Kuma wannan labarin ya ba da shi ne ta hanyar hadisi. Kaga dalili kan cewa lallai hadisan hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. In muka ɗauki hadisi na al-Miqdam ibn Ma'di Yakrib radiyallahu an, wanda yake kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal da jama'a min al-muhaddithin, manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce lalle an bani alqur'ani da kwatankwacinsa tare da shi. Yace ya kusa a sami wani mutum wanda ya ci ya ƙoshi, zai shikin gida akan kujera, ya ce fato babu wani abu sai alƙur'ani kaɗai. Abinda muka samu na halal cikin alƙur'ani to kawai shine halal, abinda muka samu na haram cikin alƙur'ani shine haram. Wanda wannan shi ya bayu al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ya fidda shi a littafinsa Dalailun Nubuwa, wanda littafi ne wanda ya ƙunshi bayanai na dalilai da suke nuna cewa lalle manzon Allah annabin Allah ne. To daga ciki sai ya kawo wannan hadisin, bacin ya ce isnaduhu sahihun, sai ce to gashi anan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ba da labarin abu wanda lokacin ba abin, amma bayan shuɗewarsa kuma sai abin ya faru. To wannan dalili ne akan gaskiyarsa cewa annabin Allah ne, manzo ne na Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a littafinsa Al-Jawab as-Sahih liman baddala din al-Masih yana raddi ga 'yan mishan masu inkarin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sai ya ambaci shi wannan hadisin, ya ce kuma ire-iren abubuwa masu ma'anar wannan hadisin suna nan da dama da aka rawaito na abubuwan da zai zama da manzan Allah ya ba da labari lokacin ba abin, kuma daga baya abin ya faru. To da haka Farfesa ya yi mana magana kan wannan ɓangare ɗin, sannan kuma ya tafi yi mana magana akan abin da ya shafi ɓangare na al-isnad. Wato al-isnad shine hanyar da hadisi yake biyowa ta kai, wane zuwa ga wane, wane zuwa ga wane, wane zuwa ga wane. Cewa wannan abu ne wanda yake tabbatacce, kuma za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nuni zuwa gare shi a cikin Alƙur'ani, inda Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam: wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ana Allah ya bayyana manhajut talaqqi, wato tsari da hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam ya karɓa alkur'ani daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma a wani wuri Allah ya bayyana cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Anan Allah ya bayyana cewa isnadin shi alkur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ta hanyar Jibril ne, shi kuma Jibril daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato manzo Allah ya ji daga Jibril, ya zo masa da shi, shi kuma Jibril ya karɓo daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan shine al-isnad. Haka idan muka ɗauki Suratul Tahrim game da abin da ya faru ga shashin iyalai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, inda Allah ya ce wa idza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. To wannan sirri da aka bata ita sai ta fitar. Ƙarshe kuma Allah ya baiwa manzo Allah labari. A ƙarshe sai ce qalat man anba'aka hada qala nabba'ani al-alim khabir. Waye ya baka wannan labarin? Yace to ai Allah ne mai cikakken ilimi, shine ya bani wannan labarin. Shi yasa za ka ga isnadin hadisai in ma ka ji an ce haddathana ko akhbarana ko anba'ana. To shi kuma al-isnadi sai ya zanto samuwarsa sai ya ƙunshi wani ilimi da ake ce masa ilmul jarh wa ta'dil, wato ilimin da ya ginu akan tantance su mazaje na isnadi, arruwa marawaita ɗin, wane da ya ce ya ji ga wane to ya yake, Ya matsayinsa wajen gaskiya, ya matsayinsa wajen hadda, ya matsayinsa ta fuskar zamani, ya yi zamani ga wanan ko bai ba, a in ya yi zamani da shi ya haɗu da shi ko bai haɗu da shi ba, da dukkan wasu illoli da suke hana tabbatuwar shi wannan hadisi da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shi ake cewa ilmul jarh wa ta'dil, bibiyar su marawaita din. Shi yasa dukkanin marawaita na hadisi to za ka ga akwai bayanai a kansu. Waɗanda ma ba a san su ba, to za ka ga cewa za a ce wani majahul ne, imma a ce majahul hal, mastuwar, majahul ayn. To su al'asal ba a karɓar hadisinsu, saboda mai gudun kada a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da bai faɗa ba. To su ma waɗannan ɗin almajahil ɗin, to za ga malamai duk sun kawo bayanansu a littattafai, wane majahul ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. To wannan shine ilmul jarh wa ta'dil wanda Allah ya yi nuni zuwa gare shi, inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Muna da qira'a ta al-Imam Hamza da al-Imam al-Kisa'i, qira'a sab'iyya mutawatira, fatathabbatu, ma'ana ku bi diddigi wajen tabbatar da shi wannan labari ne, ya yake, haka yake ko ba haka yake ba. Shi yasa hadisu Abi Huraira radiyallahu an, wanda yake Sahih Bukhari da Sahih Muslim, lokacin da aka yi sallah aka samu rakkanuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'a biyu sai ya sallah. Karshe Zulyadain ya tunatar cewa to in ma dai ya zanto an manta ko kuma an rage ita wannan sallah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce a'a, ba ainihin manta ba ko ba a rage ba. A ƙarshe dai sai ya tambayi ragowar sahabbai, shi abin da Zulyadain ya faɗa haka ne? Suka ce eh, haka ne. Kaga wannan shine mai dariqu tathabbut, abin da ya shafi ilmul jarhi wa ta'dil. To haka su ma sahabbai suka dora akan wannan. Lokacin da Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, ya zo wajen Umar ibn Khattab radiyallahu an don wata buƙata, ya yi sallama, ya nemi izini har sau uku, shuru, sai ya juya. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya nemo shi, ya ce to ya ne na ga ka nemi izini su ka juya baka ƙara ba? Sai ce ai haka ya zo a sunna. Ya ce to waye wanda zai zama shaidar ka akan wannan? Ƙarshe ya bazama sahabbai a wannan lokacin to ai babu wanda zai ba da shaida sai mafi ƙarancin ta fuskar shekaru a cikin. Da haka Abu Sa'id al-Khudri ya ce lalle manzon Allah ya faɗa haka sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To haka zaka samu wannan da yawa cikin ayyuka na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To da haka sai ya zama da shi al-isnad din wannan abu ne wanda wannan al'ummar kadai ce take banta da shi ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda As-Suyuti a Nazm ad-Durar Alfiya yake cewa qad khussatil ummatu bil isnadi wa huwa min ad-dini bila tardadi. Wannan al'ummar ita kadai take banta da isnadi. Shi yasa ma Abu Muhammad Ibn Hazm az-Zahiri rahimahullah, kamar yadda yake a littafinsa Al-Fasl wanda ya shahara da Al-Fisal, yake cewa isnadi kadai wannan al'umma ta manzo Allah ita take banta da shi. Yace mu duba dai Annabi Isa alaihi salatu wassalam tare da kusancinsa, to amma in aka ce a kawo isnadi ba wanda ya kai zuwa ga ɗalibin da yake bai ma kai kusa ga ɗalibin ɗalibinsa ba, to sai ga babu. Amma ita wannan al'ummar sai ya zanto gashi Allah ya keɓante ta da wannan, za a sami isnadi daga wane zuwa ga wane zuwa ga wane har zuwa ga manzon Allah.
Da ya ga dama kawai sallallahu alaihi wa sallam.
Ya jingina wa Allah
Amma saboda wannan al-isnad sai ya zanto wato ainihin
sai hakan zai samuwa ko da an yi, to lalle kuma an tantance haka.
zai zanto Zai zanto an tantance.
Zai samuwa.
Shi yasa
Wato shi Abdullahi ibn Mubarak Hatim ya kawo a takadimatul jarh
yanda Ibn ta'dil wani
wanda ya kirkiro ƙarya ya jingina Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ake batun to ya za a tantance waɗannan hadisan, sai ce ai masana hadisi za su rayu su
hadisai mazaje su ware su tantance su waɗannan hadisan manzon Allah, waɗannan
cewa waɗannan nasa, abin da ya bayi kuma wannan wanda yana daga cikin gaskiyar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
gaskanta ta'ala cewa
Lalle mu Alqur'ani kuma lalle
saukar da masu kiyaye.
Ita sunna alaihi wa alihi wasallam ita ce take bayani da Alqur'ani.
Allah sallallahu Wanda Allah ya manzo Allah wa zubur
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi
ma nuzila ilaihim wa la'allahum
ma to wannan bayani din
manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake yi ga shi alqur'ani ta fuskar as-sunnatul fi'liyya, abin da manzo Allah ya faɗa, ta fuskar as-sunnatul fi'liyya, abin da manzo Allah ya aikata, ta fuskar as-sunnatul taqririyya, abin da aka aikata manzo Allah ya gani ko labarin hakan ya zo masa ya tabbatar ya ce daidai ne.
manzo
To da wannan yake bayanin alqur'ani. To za mu ga kuma ai ana samun bata ne da zamiya ta ɓangaren ma'ana, ba wai ta ɓangaren gundarin baki ba. An gane da kyau? To ashe ka ma'anar ma ita ce kan gaba wajen kiyaye ta, domin ana ake samun matsala, wane ya bata, wane ya zame, wane ya yi ƙoƙarin kare abin da yake kai na bata ta fuskar ma'ana ne. To wannan shi ya bayu aka samu waɗannan malaman hadisi dakka suke kare maganganun manzo Allah sallam, har ya bayu kaji an ce wannan hadisin sahihi ne, wannan hadisin hasan ne, wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisin munkar ne, wannan hadisin maudu'i ne, wannan hadisin kaza kaza ne. Duk wanda yana daga cikin mai tabbatar da wannan kiyayewar da Allah ya ce zai yi ga ainihin Alkur'ani mai girma. To wannan abin da ya shafi batuna abin da ya danganci al-isnad kenan. Sannan profesa ya ci gaba da mana bayani na abin da ya danganci wato ainihin wasiƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake turawa zuwa ga mutanen da suke wasu yankuna domin kiransu zuwa ga addinin musulunci subhanahu wa ta'ala, wanda wani abin da yake tura musu ya ƙunshi batu na hadisi din, wanda muna da doguwar kissa da labari na hadisu Abdullah bin Abbas, wanda al-Imam Bukhari ya fidda shi a Sahih al-Bukhari a kitabu Bada'il Wahyi, wanda mun san da wannan. Sannan har ya zo da bayani na gaba akan abin da ya shafi rubuta wato ainihin su hadisai din a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Lalle abin da ya danganci rubuta hadisai a lokaci na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wannan abu ne wanda yake tabbatacce, ba wai abu ne wanda yake sabo ba da har masu da'awa suke da'awar cewa kirkira aka yi daga baya aka rubuta. A'a, tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sahabbai suna rubuta hadisai na manzon sallam, wasu daga cikinsu. Idan haka sai zamana sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a lokacinsa ta kasu kaso biyu. Akwai sunna wadda take wanatu fi sudur, wadda aka rubuta ta cikin ababen rubutawa, takardu da sauran abubuwan da suke da shi na dama a lokacin da su yi rubuta. Sannan kuma akwai sunnar da take al-mahfuza sudur, wanda sun kiyaye ta a cikin kirazun, ita ce kuma tafiya. To ashe kaga wannan yana nuna maka cewa abu ne wanda ke Tabbatacce. Shi yasa za mu ga al-Imam Bukhari rahimahullah a Kitabul Ilm ya kulla babi cewa babun kitabatul ilm, babin da yake bayani game da rubuta ilimi, abin nufi hadisan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya kawo mana wannan labarin Abu Sha mutumin Yaman, Huraira da yake Sahih Bukhari, ya nemi cewa ya Rasulullah, wannan hudubar da aka yi a rubuta min ita. Manzo Allah ya yi umarni cewa rubutawa shi wannan Abu Shahi, aka rubuta masa. Kaga wannan tabbatar da cewa lalle rubutu da yake samamme tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kuma Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, hadisin sa da yake Sahih al-Bukhari, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo dab da barin duniya yana cikin rashin lafiya na ajali, sai ce ku zo min da wani rubutu domin ku rubuta muku wani rubutu wanda ba taɓa gani a bayansa. Kaga umarni da manzon Allah ya cewa tabbatar da cewa lalle rubutun samamme ne a sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan ga Abu Huraira radiyallahu anhu, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, ya ce dukkanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu wanda ya fi ni yawan hadisi in ba Abdullah ibn Amr ibn al-As, domin shi yana rubutawa, ni ba na rubutawa. Shi Abu Huraira radiyallahu an yana takaituwa ne da hadda, shi kuma Abdullah ibn Amr kuma yana haddace, kamar yadda ya zo a littafin Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal min tariqi Muhammad bin Ishaq an Shu'aib, duk da yake yayi an ana, amma Khatib al-Baghdadi ya fitar da shi ta wata hanya sa taqayyid sahiha da aka isnadin hasan. Yake cewa saboda ni ina taƙaituwa da haddace hadisan ne da zuciyata, shi kuma Abdullahi ibn Amr yana rubutawa sannan kuma yana haddacewa zuciyarsa. Yace domin shi ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam cewa yana rubuta hadisan, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yayi masa izini, ya ba shi dama da ya ainihin rubuta. To haka ga Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu an, shi ma kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari ta hanyar Abu Juhaifa Wahabu ibn Abdullah as-Suwa'i, Wahabul Khair, cewar shi manzo Allah ya keɓance ku da wani abu ne ku iyalan gidansa Ahlul Bait? Ya ce a'a, ba abin da manzo Allah ya keɓance mu da shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fito da wata takarda ta rubutu, ya ce sai abin da yake cikin wannan, sai kuma fahimta da Allah yake ba wa mutum na abin da ya fahimto daga littafinsa, na batun abin da ya shafi kisasi da sauransu. To haka Abu Juhaifa ya ba da wannan labarin ga Ali ibn Abi Talib, haka Abu Tufail Amir ibn Wasila shi ma ya ba da wannan labarin kamar yadda yake a Sahih Muslim. Haka Qaisu ibn Ubad min tariq al-Ashtar kamar yadda yake a Kitabus Sunan lil Imam an-Nasa'i, shi ma ya ba da wannan labarin. Haka Tariq ibn Shihab kamar yadda yake al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma ya ba da wannan labarin daga Ali ibn Abi Talib. Haka Abu Hassan kamar yadda yake al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma ya ba da wannan labarin, ya ma bayyana sababin da yasa hakan ya faru, saboda yawan tambayoyi da neman bayanai da suke yi, sai musu wannan bayani. To kaga wannan tabbatar da cewa lalle wasu daga cikin sahabbai suna yin rubutu tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na abin da ya shafi hadisansa. Shi yasa al-Imam Bukhari za mu ga waɗannan hadisan guda huɗu ya kawo a wannan babin da ya kulla, babun kitabatul ilm, domin tabbatar da cewa abu ne wanda yake tabbatacce tun manzon Allah yana raye sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma abin da ya sa rubutun bai shahara ba, bai bayyana ba sosai, ya zama na dukkanin sahabbai suna yi, saboda su sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam za mu ga Tun a lokacin jahiliya su Larabawa mutane ne wanda Allah ya musu kaifin ƙwaƙwalwa, suna ba da ƙarfi wajen hadda sama da me? Sama da rubutu. Sama da rubutu, hadda ita suke sawa gaba. To manzo Allah sallam sai yake so ya dora su akan wannan tsarin su ci gaba da wanzuwa bayan Allah ya turo shi a matsayin annabi manzo. Shi yasa za mu ga hadisu Abi Huraira radiyallahu an da yake sahih al-Bukhari da sahih Muslim, ya ce inna ummatun ummiyya la naktubu wa la nahsibu. Mu al'umma ce ummiya wadda ba ma rubutu. Nuna mai asalin su waɗannan ayar haka su hadda ce kan gabansu. To sai manzo Allah yake so ya ɗora su akan wannan tsarin na ci gaba da hadda ne, kamar yadda ya zo hadisu Abdullah bin Abbas da yake sahih al-Bukhari da sahih Muslim na Wafd Abdul Qais da suka zo suka yi tambayoyi, manzo Allah ya ba su amsa, sai ya ce da su mai ihfazuhunna wa akhbiru bihinna man wara'akum. Ku haddace su waɗannan abubuwan da duk kuka ji, kuma ku ba da labarinsu ga waɗanda suke bayan ku, waɗanda ba su zo ba to ku sanar da su. Kuma za mu ga shi yasa manzo Allah sallam yayi addu'a ya kwadaitar game da wanda ya ji hadisinsa ya kiyaye ya haddace. Hadisin da ya zo a kitabus sunan lil Imam Abi Dawud da Jami'u Tirmizi da As-Sunan al-Kubra lil Imam an-Nasa'i da kitabus sunan lil Imam Ibn Majah fil Muqaddimah, irin su Jubair ibn Mut'im, Zaid ibn Thabit, Abdullah ibn Mas'ud, cewa naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha. Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji magana ta kuma ya kiyaye ta. Kaga a nan manzo Allah yana zaburar da su akan me? Akan haddacewa. Kuma haka za mu ga hadisu Malik bin Huwairis da yake sahih al-Bukhari da sahih Muslim, shi ma da suka zo wajen manzon Allah sallallahu tare da mutanen garin su suka yi zauna tsawon darare 20. Ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga alamu kuna buƙatar iyalanku, sai ya ce to ku koma zuwa ga garurukanku, fa allamtumuhum, sai ku sanar da su waɗannan sunnoni da kuka juka haddace. Kaga ba rubuta suka yi ba. To wannan tsarin da manzo Allah sallallahu ya dora sahabbai akai yake so su tabbata, to shi ya bayu ya hana yin rubutu a matakin farko. Yace kada a rubuta komai sai alqur'ani. Shi kuwa alqur'ani abin da ya bayu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a rubuta komai sai shi. Shi dama alkur'ani Allah ya riga ya yi nuni cewa ai littafi ne daman abin rubutawa. Cikin wahayin da Allah ya saukar manzo Allah ya masa ishara akan wannan. Alif lam mim zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Daman shi littafi ne abu rubutawa. To manzo Allah ya ce to kada ku rubuta komi in ba shi alkur'anin ba. Duk wanda ya rubuta wani abu wanda yake ba alkur'ani ba to lalle ya goge shi, yaji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan hadisi kamar yadda professor ya nuni zuwa gare shi, al-Imam Muslim ya fidda shi a sahihi Muslim, haka al-Imam An-Nasa'i a As-Sunan al-Kubra, haka al-Imam Ahmad a al-Musnad, haka al-Imam Abu Ya'la a al-Musnad, da dai jama'a irin su al-Hakim a al-Mustadrak da sauransu. To wannan sai bayu ya zo ne ta hanyar min ɗariƙi Hammam bin Yahya bin Dinar al-Auzi zuwa ga ainihin Zaid ibn Aslam zuwa ga Ata ibn Yasar zuwa ga shi Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. To sai zamana ragowar wanda suka rawaito hadisin sun rawaito shi ne a matsayin maganar shi Abu Sa'id al-Khudri, maganarsa ce, kamar yadda ya zo a irin su Musannaf lil Imam Abi Bakar bin Abi Shayba bi isnadin sahih, irin su Jami'u Bayan ilmi wa Fadli ibn al-Bar, irin su Taqyid al-Ilm na al-Khatib al-Baghdadi da sauransu. To wannan sai ya bayu suna ganin cewa kadaituwar shi Hammad ibn Yahya al-Audhi da ainihin kawo shi hadisin a matsayin marfu'an cewa magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ragowa kuma sun rawaito a matsayin sa mawqufan maganar Abu Sa'id al-Khudri. To suna ganin cewa lalle zantowarsa maganar Abu Sa'id al-Khudri shine abin da yake wato ainihin daidai, duk da an samu mutaba'a ta Sufyan ibn Sa'id al-Thawri wanda Ibn Adi ya fitar da ita a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa Rijal, Yayin da yake tarjamar Amr ibn Nu'man. To amma mutaba'a ce wahiya la yufrahu biha, bata inganta ba. To da haka dai Hammam din ibn Yahya shi ya kaɗaita da kawo shi marfu'an ta hanyar shi Zaidu ibn Aslam. Duk da mun sami Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, kamar yadda Al-Bazzar ya fitar a littafinsa Al-Musnad, shi kuma zuwa ga Zaid ibn Aslam baban nasa, zuwa ga Ata ibn Yasar, zuwa ga Abu Huraira. To wannan bai inganta ba. Shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam an san matsayinsa, wanda shi da kansa Al-Bazzar din yayi nuni zuwa ga rashin tabbatuwarsa a matsayin hadisin Abi Huraira. A ya tabbata ne a matsayin hadithu Abi Sa'id al-Khudri zuwa gare shi, ba wai a nan yana rinja da cewa ya tabbata marfu'an din ba. To wa mahama dai ya kun min amr, mas'ala ce ijtihadiyya. Shi al-Imam Muslim yana ganin Hammam ibn Yahaya thika ne, duk da yana dan wahami, ko da al-Hafiz a Taqrib at-Tahzib ya dan yi nuni zuwa ga wannan. To amma dai al-muhim cewar manufar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya hana wannan rubutun, saboda ya ci gaba da dora su akan tsarin da suke kai na ci gaba da wato ainihin haddace abubuwa ne, kada a dogara da rubutu a littafi kuma wannan ya bayu ƙofar ana shigar da ƙarere, wani ya shigar ma da abin da ba kai ka rubuta ba, ƙarshe kuma zamani ya yi zamani a ɗauka magana ce ta manzo Allah. Shi yasa ma a ƙarshen hadisin za mu ga manzo Allah ya ce a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa, wanda ya mun ƙarya lallai ya tanadi wurin zamansa a cikin wuta. To kuma daga ciki, saboda wato ainihin kada a cakuɗa shi Alƙur'ani da hadisan manzan Allah a takarda ɗaya, wanda bai sani bai ɗauka shi ma hadisin Alƙur'ani ne, kamar yadda Alkhattabi ya ambata a Ma'alimus Sunan. Sannan daga ciki, a gudun kada ya zamana cewar a ba da damar hadisan su ma a rinka rubuta su, to wannan ya haifar da cakuduwar shi Alkur'anin da kuma hadisai ɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zanto sun gauraye wato ainihin wuri ɗaya, kamar yadda Ibn Qayyim ya ambaci wannan a Zadul Ma'ad rahimahullah. Sannan kuma gudun cewa wato ainihin kada a baiwa mutane matsayi ɗaya, wanda aka san cewa yana da ƙarfi na hadda da kiyaye abu, to shi wannan an ba shi damar ya ci gaba da haddace abubuwansa. Wanda kuma a'a, shi yana da rauni, ba zai iya kiyaye abin a kwalwa ba, to sai aka ba shi damar shi kuma ya yi rubutu, kamar yadda Ibn Salah ya ambaci wannan a Ma'arifatu Anwa'i Ilmin Hadis. Haka dai da sauran fuskoki. To wannan shine babban dalilin abin da ya bayu, shi yasa a ƙarshe ya zama na rubuta hadisi din ya zanto ijma'i bayan sa ijma'i ne kan halacci rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Irin su Alqadi Iyad sun kawo ijma'in a Ikmalul Mu'lim, haka Az-Zahabi a Siyaru A'lamin Nubala a tarjamar shi Abdullah ibn Amr bin As, haka Ibn al-Athir a Jami'ul Usul, haka Ibn Salah ma'arifatu anwa'i ilmin hadis, da dai jama'a. To da haka wannan hanin ya riga ya kau, ya gushe. To wannan shine abin da ya bayu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya hana wasu, kuma ya ba su dama, irin su Abdullahi ibn Amr, kamar yadda Farbi ya ambata mana. Shi yasa ma abatin al-Qustantiniya da ar-Rumiyya, kamar yadda yake a littafin Kitabus Sunan lil Imam ad-Darimi fil Muqaddima da al-Mustadrak na al-Hakim, yake cewa wata rana mun kasance muna rubutu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi Abdullah ibn Amr ibn al-As. Aka tambayi manzon Allah cewa al-Qustantiniya ita za a fara budewa, musulunci ya fara shiga cikinta, ko kuma ar-Rumiyya? Ƙarshe sai manzon Allah ce al-Qustantiniya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan nuni cewa sahabbai suna yi a gaban manzon Allah yana gani wannan a lokacin manzon Allah kenan. To haka a lokacin su sahabbai din, haka su ma suka ci gaba da yin wannan rubutun a junansu. Da haka za a ga akwai sahifa ta Sa'ad bin Ubada al-Ansari, wanda al-Imam Tirmizi ya yi nuni zuwa gare ta a littafinsa Jami'u Tirmizi. Haka za mu ga akwai sahifa ta Jabir ibn Samura Al-Imam Muslim ya yi nuni zuwa gare ta a Sahihi Muslim. Haka za mu ga akwai sahifa ta Abdullah ibn Abi Aufa, al-Imam al-Bukhari ya yi nuni zuwa gare ta a Sahih al-Bukhari. Haka za mu ga akwai sahifa ta Usaid ibn Hudayr, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya yi nuni zuwa gare ta a littafinsa al-Musnad. Haka za mu ga akwai sahifa ta Zaid ibn Arqam, haka al-Imam Ahmad ya yi nuni zuwa gare ta a littafinsa al-Musnad. Haka za mu ga akwai sahifa ta Samura ibn Jundub, wadda za mu ga al-Imam Tabarani ya yi nuni zuwa gare ta a littafinsa al-Mu'jam al-Kabir ta hanyar iyalan gidansa da kuma su al-Hasan al-Basri da sauransu. To tun ɗazu dai ake ta nuna min lokaci yayi. To daman dai na ce abubuwan da shi farau ya faɗa su zan ƙara dawowa da su don ya zanto abin da aka ambata ya zanto ya tabbata cikin zukatanmu. Allah ya datar da mu, Allah ya samu wani lafiya. Wa bi hadzal qadar kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa fadilatul muhaddith da alkhairi, wanda babu shakka an sha karatu yadda ya kamata. Insha Allah ta'ala ku yi haƙuri dai, za mu koma zuwa ga Prof mu bashi minti 5 saboda ɗan wani tsokaci da yake so ya yi, wanda kafin Prof ya yi jawabinsa ana cikin karatu akwai fadilatu a Doktor Sheikh Abdallah Usman Gadon Kaya ya samu halarta wannan waje. Sannan kuma akwai shugaba na Lajnatu Du'atu Sunna gabaki ɗaya, Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, wanda shi ma ya samu ya halatto. Za mu mika abin magana zuwa ga Profesa insha Allah ta'ala cikin minti 5. Amma kafin nan akwai lakca ta huɗu da za a yi a rana ita yau kenan sati mai zuwa, wanda ciyaman na NAHCON zai gabatar, wato Profesa Abdallah Saleh Pakistan, wanda zai masa ta'aliki shine Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, sai kuma shugaban zama babban shehin malaminmu Dr. Ali Yunus hafizahullahu ta'ala, wanda wannan lakca za ta gudana a masallacin Alfurqan da ke Alu Avenue a ranar Lahadi insha Allah ta'ala. To unwanin da maudu'in da za a yi magana, maudu'in da za a yi magana a kai shine a dalilan da suke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon Allah a cikin Alƙur'ani mai girma.
Nauyi ne mata yawa ne. A sake ta mana wata rana. Wadda ƙofar da ko tsakaninsu. An tudilla ihdahuma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dan abin da zan ƙara ba mai yawa ba ne. Na farko dai batun haɗa sunna, ya kamata mu san cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka faɗa, an haɗa sunna, kuma lokacin sahabbai sun ci gaba da haɗa sunna ɗin bisa gwargwadon cewa kowane sahabi wanda ya ga zai zamo ya rubuta, domin wasu sahabban ba su yadda su rubuta ba, kamar yadda na ji shi ma ɗan ƙwaya daɗa faɗar wannan. Wasu kuma suna ganin cewa za su rubuta. To wannan rubutun nasu ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku har zuwa lokacin da aka yi zamanin Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz ya rubuta takarda yake cewa, ya rubuta wa Amr bin Hazm cewa da kuma Imamu Zuhri, ya ce a nanzuru ma kana min sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faktubuhu, ku duba duk abin da yake na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ku rubuta, fa inni khiftu durusal ilmi wa dhahab al ulama. Yace na ji tsoron wato durusal ilm, ilimi ya gurguje, sannan kuma na ji tsoron zahabul ulama, malamai su tafi, ma'ana malamai su rasu. Da haka a wannan lokaci ya zamo aka yi ƙoƙarin haɗa waɗannan malamai da su da malaman da suke kusa da su, suka yi ƙoƙarin haɗa sunna, haɗa hadisai. Abinda suka haɗa ɗin Akwai shi a daman can cikin abin da yake sahabbai suka zamo cewa suke da sahaib, suke da littafansu, kuma abin da tabi'ai ma suka ci gaba da yi. Malaman tafsirin nan yawanci da ake ji su Qatada bin Ama da shauransu, kowannensu yana da littafi. Ba haka kurin in mutum ya karanta zai gani. Imamu Ibn Jarir Tabari a cikin muqaddimarsa da kuma yanda yake kawa, idan an kula za a ga yana akwai isnadai da kuma littafai. Kowanne daga cikinsu malaman tafsiri yana da littafinsa wanda ya zamo cewa ya rubuta hadisansa a ciki. Don haka rubutu na hadisai abu ne wanda yake tun daga lokacin tabi'ai, za mu ce abin da ya kawo zuwa manyan malamai duka an ci gaba da yi. Sannan bayan wannan rubutu da aka yi na gwamnati, za a iya cewa wanda ana cewa aiki ne formally na gwamnati aka sa a yi, to sai aka samu malamai kuma suka zamo cewa suka fara yin nasu aikin. A wannan lokacin su ma sun tattara nasu hadisan, amma ba tare da in tantance mai inganci da mara inganci ba. Imamu Malik ya yi Muwaɗɗa, Ibn Mubaraki yana da littafai, wato Ma'amar bin Rashid yana da littafi. Haka haka dai malamai na wannan lokacin su ma suka rubuta ba tare da tantance wannan da wancan ba. Amma kar a manta cewa isnadin nan dai yana tafiya, sannan tantance mazaje, tantance waɗanda suka rawaito hadisi yana tafiya, ba wai tsayawa yi, ba wai daina aka yi ba. Wannan al'ummar, wato wannan batun ilimin hadisi din, akwai wata magana da wani bature yake faɗa wanda tana daga cikin maganganun da na bata, amma dai Margoliouth ɗaya daga cikin mustashriƙai ne, sanannun mustashriƙi babba, wanda yake ya yi bayanai da maganganu akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wani lokacin ana samun gaskiya sai ta kubce, ta zamo cewa wato ta fito a bakin wanda yake koda ba musulmi ba. Abin da yake faɗa a cikin littafinsa da ya yi, Lectures on Arabic Historians, yana cewa "The Muslims are justified in taking pride in their science of tradition." Malamai suka fassara wannan cewa liyaftakhira al-muslimuna ma sha'u bi ilmi hadithihim, cewa wannan ilimin na hadisi da malaman hadisi, malaman musulmi suke da shi, su yi alfahari yadda suke so saboda wannan ilimi, saboda ilimi ne wanda yake babu shi duk a al'ummatan da suka wuce. Yahudawa ba su da shi, Kiristoci ba su da shi, daman su dalila ne, ba su san wannan zancen ba. Don haka ballantana kuma wasu da suka zo. Da haka ilimin hadisi ilimi ne wanda yake mai zaman kansa, kuma ya zamo cewa malaman wancan lokacin suka abin da nake faɗa, bayan an gama wato rubutawa na gwamnati, malamai kamar na faɗa su Imam Malik sharan su ma suka ci gaba da rubuta. Bayan su kuma ne tunani ya zo wa irin su Imam Bukhari kan cewa bari su tattara wato hadisai ingantattu zalla bisa wannan tsarin. Don haka yana da kyau mutum ya tsaya ya karanta ya ji ya aka Imamul Bukhari ya rubuta wannan littafin nasa, wace irin wahala da wani irin shige da fice da wani irin bita da kulli da bibiya da komai yayi har ya rubuta littafinsa. Haka nan Imam Muslim ya zo, haka nan wanda suka zo daga baya, su Ibn Hibbana, su Ibn Khuzaima dai da shauransu, wanda suka zamo cewa su ma suka yi da sunan sahihi. Amma dai Imamul Bukhari, kamar yadda yake faɗa, yana suna zaune a wajen Ishaq bin Rahuya wata rana, sai malamin yake cewa da ma za ku yi ƙoƙari a cikin ku a samu ɗalibai, irin abin da malamai a kullum suke yi ne ya zamo su ja hankalin ɗalibansu kan su yi waɗansu ayyuka na gari na ilimi da sauran abin da ya shafi wannan, da za ku yi wannan. Sai ya zamo cewa Imamu Bukhari ce wannan abin ya tsirga min a raina, sai ya zamo wato ya fara. Wani labarin ana kawowa akan cewa ya yi mafarki yana kore Annabi sallallahu alaihi wasallam kuda, saboda haka aka fassara masa da wannan. Wannan duka dai wani abu ne wanda yake na azama, amma wancan abin da malamin ya gaya masa shine wanda yake ƙara masa gwiwa, ƙarfin gwiwa, don haka ya miƙe yi wannan littafin da muka sani. Idan mutum ya kalli Sahih Bukhari zai tabbatar tabbas akwai mu'ujiza ta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Haka nan idan mutum ya kalli Sahih Muslim zai tabbatar da wannan. Wannan Sahih Bukhari, Sahih Muslim littafai ne da za a ci gaba da karanta su wato har ƙarshen duniya, domin kafin zuwan Masussuka, kafin zuwan Ɗan Gungu, kafin zuwan Usman wane ne da shauransu, wasu mutanen fa sun zo. An yi Jirak Ali ya mutu, ana na ana karanta Sahih Bukhari. An yi Ciraga Chakralawi Abdullahi, shi ma ya mutu, Bukhari ba a daina karanta shi ba. An yi Parvez Ali Parvez, shi ma ba a daina karanta Sahih Bukhari ba. Da haka za a zo lokacin da Masussuka ya fara sussukar zancensa, a lokacin ma wasu suka fara haddace Sahih Bukhari.
A lokacin kuma ake da samari, ake da yara, ake da waɗanda suke ƙoƙarin hada Sahih Bukhari. Da haka Sahih Bukhari, Sahih Muslim za su ci gaba da wanzuwa, ko musussuka yana so ko baya so, dole dai Bukhari yana nan za a karanta shi, kuma Imamul Bukhari za a ci gaba da haddace shi, haka Imam Muslim za a ci gaba da haddace sauran littafan hadisi. Bayan wannan kuma, wato daga cin abin da yake da muhimmanci shine a sani cewa masu wannan Qur'ani na din, daga cikin abin da yake zaka tabbatar dan ita sunna wato shinge ce, wato duk wanda ya jingina da sunna zai zamo cewa wannan sassaɓawar, wannan ikhtilafin daban-daban zaka ga an rasa shi. Lokacin da ya zamo cewa ake ta magana zancen kabalu kabalu, yanzu ai ba a magana kabalu a nan ƙasar, domin da can an yi faɗan, an yi rigima, ba abin da ba ba. To amma da yake dai sunna ce, ai gashi nan ta zauna, kuma ya zamo cewa a kowane gida kowane uba yana ji yana gani ana kabalin a gidansa da abin da ya shafi wannan. To don haka wannan har ila yau abin da yake shafa ka, to ina ba da misali ne, amma waɗancan waɗanda suke 'yan tatsi ne kullum za a ga rarrabe rarrabe suke. Wanda daga cikin malamai ya zauna ya ƙirga kashe-kashen 'yan tatsi ne har gida gida 10, daga wannan kaso sai wannan kaso sai wannan kaso da shauransu. Daga yin masu sallah raka ɗaya tak, ba a cewa komai, kurin da ka tsaya ka kalli gabas, daga nan gurin ka dungura. Daga kuma wanda za su zamo su ce a'a su raka'a biyu za su yi kurin shi kenan ta ishe su a rana, sai waɗanda za su ce a'a za su yi biyu da safe biyu da rana suka ce magani, da kuma wanda zai haka nan da shauransu. Don haka irin wannan kashe-kashe ga su nan, har kuma aka samu waɗanda suke za su danna kare su ci. Da haka duk wannan yana nuna ashe babu sunnar. Kai ka taɓa jin wani musulmi ya ci kare? Babu. Saboda sunna shinge ce, sunna kuma wato kariya ce ga al'umma. To wannan yana daga cikin abin da yake kamata ya zamo cewa wato a sani a kuma kula da shi da abin da ya shafi wannan. Don haka ɗan ta'aliki ne dai na so in ƙara saboda lokaci, kuma ina ganin bari in tsaya haka. Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ya zama godiya. Shi ma dakta zai yi minti 2. Da ya haƙuri, shi ma ya shiga alkasu ya ce a kara masa minti 2.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. To na so a ce Prof da ya dawo ya yi magana akan shi abin da ya shafi at-tadwin bisa matakai uku: marhalatu tadwin, bayan marhalatu kitaba, sannan marhalatu tasnif. Tunda abin ya taho tun daga lokacin manzo Allah, marhalatul kitaba, aka zo lokacin sahabbai, tabi'ai, marhalatul tadwin, har aka zo lokacin da atba'u tabi'in irin su al-Imam Malik ɗin, marhalatul tasnif da sauransu. To amma dai wani lokaci zai muku wannan bayani insha Allah ta'ala. Abu na gaba domin fa'ida, Prof ya ambata a bayaninsa game da yanda al-Imam al-Bukhari ya rubuta Sahih al-Bukhari rahimahullah, dalilin malaminsa Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad, wanda muka sai da Ibn Rahuya. To haka magana take yawo, kuma haka al-Hafiz ya kawo ta a Hadyus Sari, wanda ya shahara da Hadyus Sari, cewa Ibn Rahuya shi ya nemi yayi haka. To amma abin da yake daidai, wani ne daga cikin abokanan karatu shi al-Imam al-Bukhari din, kamar yadda al-Khatib al-Baghdadi ya kawo da isnadinsa a littafinsa Tarihu Baghdad. Al-Imam al-Bukhari ya ce muna zaune wajen shi malamin mu Ishaq ibn Rahuya, fa qala li ba'du ashabina, kuma shi da kansa al-Hafiz shi ma ya tabbatar da haka a littafinsa Taghliqut Ta'liq da kuma An-Nukat ala Sahih al-Bukhari, Kan cewa abokin karatun shi al-Imam Bukhari din ne, ba wai malamin nasa ba. Wannan kawai lil ifada ne ga ɗaliban ilimi, saboda maganar ta yaɗu tana yawo da yawa. Allah ya sa mu dace. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi. In ku yi haƙuri.
Haka ne ko malaka Kabir?
An ci lokaci da yawan gaske, amma dai duka a cikin babi ne na fa'idantarwa. Allah ya saka wa Prof da alkhairi. Haka nan Sheikh Alkasim, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan ta'aliki wanda yake wajiz kuma mufid. A ƙarshe zan mika abun magana zuwa ga shugaba na Lajnatu Du'ati Sunna domin ya yi godiya kuma ya rufe mana wannan taro, Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, wanda tafaddal mashkuran wa ma'jura.
A yi zaman
ka zaman ka, ni zan tashi.
Ya huce haka zai ta huce ba.
Minti nawa aka bani? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kamar yadda Malam Kabiru ya yi jawabi, na zo ne domin in yi wa wanda suka yi aikin alkhairi na gabatar da wannan lacca mai tarin ilimi. Gaskiya yau mun kama manyan da ake cewa tarkon ya yi babban kamu. Alhamdulillah. Shekara kusan 35 da na san Profesa Ahmad Murtala, tun wajen 1990, a cikin aminanmu wanda muke tare da su, hakikatan ya yi fice da yawa da bincike, musamman a ilimin hadisi. Shekara 35 kyam ina sanar da ita, kuma a cikin ba mu san wani wanda yake da ƙoƙari na bincike da leƙa abubuwa da tattara su da irinsa. Allah Ubangiji ya tabbatar da shi da kuma amfanar da iliminsa. Ya rubutu da yawa. Na ji ɗan gabatarwa da Malam Kabir ya yi, tafan da ya faɗa, ai Allah na tuba, bai ce komai ba. Littafan profesa suna da tarin yawa, shi marubuci ne. Allah bai sa da rubutunsa da bakinsa ba ɗaya suke ba, alƙalaminsa ba a magana. Allah ya hore masa rubutu. Saboda ina faɗa haka ne da ɗaliban ilimi wanda ba su sani ba, wanda suke da tunani ko daga nesa su san cewa akwai wannan baiwar a wannan gurin. Shi kuwa Sheikh Alkasim, wannan alamun alanar ake cewa sananne ne, duk wanda ya gan shi sau ɗaya ma ya san baiwar da Allah ya zuba a tare da shi. Allah Ubangiji ya ba shi wannan fanni, Allah ya mallaka masa shi, Allah ya ƙara albarka a rayuwa. Saboda haka mu riƙe wannan abun, kuma da Allah duk wata dama da ita a yaɗa a tura gaba ai Allah saka musu alkhairi. Malaman mu suka zo suka halarci wannan, wanda suka karfa mana gwiwa, wannan doktocin da shehunan da limaman da suke baya, Allah saka musu alkhairi. Yan uwan mu da suka zo daga gurare da yan jarida suka yada da masu taimakawa duka, babbar addu'a kuma da godiya baya ga Allah subhanahu wataala na tafiya zuwa wajen mai wannan masallaci, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Sheikh Abdul Wahab Abdullah Abu Abdullah. Wannan tunaninsa ne shi shi kadai shi ya ce a yi wannan lecture, mu kuma mu ne hannun aikinsa. Alhamdulillah, gashi kuma Allah ya tabbatar. Allah ya ba malam lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara albarka a rayuwarsa, Allah cikin magabatansa, ya albarka ga zuri'arsa. Wannan gari namu, Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya, ya sa albarka, ya kada duk wasu fitintunu. Wannan fitina ta yan ƙalaƙato, Allah ya mana maganinta. Allah Ubangiji ya shirya da masu shirya a cikinsu, wanda suka batattu ba shirya ba, Allah Ubangiji ya mana maganinsu, Allah ya halaka mana su, Allah ya mana maganin su gaba ɗaya. Tashin hankalin da ake fama na 'yan sace-sace da 'yan fashi da 'yan kidnapping, Allah mun ka kuka zuwa gare ka, Allah ka mana magani, Allah ka kula da garuruwanmu, Allah ka yaye damuwanmu. 'Yan uwanmu 'yan Filistin, muna roƙon Allah da sunayen sifofinsa, Allah ya shige musu gaba, Allah musu jagora, Allah cikin suka mutu a cikinsu ya karɓi shahadar su, waɗanda kuma suka dare Allah ƙara tabbatar da digadigansu, ya ba su nasara. Maƙiyansu daga Yahudawa da Nasarawa da Sahayina da munafukan musulmi, Allah mun kai koke zuwa gare ka, Allah ka yi maganin su, Allah kar ka bar musu wata tuta ta ƙara ɗagawa, Allah ka raga-raga da su don izzaka da buwayarka. Allah Ubangiji ya karɓa ayyukan mu gaba ɗaya.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Zaka ya tungana za. Kun shi. Kun shi.
Muna wajen
Ah, kai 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 kai.